To madalla, masu sauraron shirin Wannan Rayuwa a wannan babban zaure mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin Wannan Rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shirin Wannan Rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, tsadar shinkafa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu tafiya Allah kai su lafiya, da mana da su lafiya. Maza da mata masu neman aure Allah ya ba su mazaje nagari, ya ba su mataye nagari, idan an yi kuma a zauna lafiya. Mata masu haihuwa Allah ya sauke su lafiya. Masu ƙari maza Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma Allah ya fito da ni daga ɗakin haihuwa lafiya, tunda na shiga yau, kuma Allah da gobe zan fito lafiya.
Wace irin ɗakin haihuwa?
Kin san rana ai na ce takwara, na ce daga nan bari in tafi laborum, ko sai kira na aka ana ta cewa wai namiji aka samu ko mace.
A gaskiya a dole a tambaya.
Na ce yan biyu aka samu.
Ai ta yi magana akan ta ce Allah masu ƙarin aure.
Sake.
Kin san ai shi naƙuda ne, ta tafi na tafi ila ɗakin haihuwa. Masu sauraro na tattauna mata.
Au, to shi
Allah ya fito da ita lafiya, amma za ki kwana a can?
To ai to garan karɓa da kaina.
Gaskiya.
To Allah ya sa mu dace, amin. Ma sauraro, kamar da aka sani zaure ya cika makil, kuma shi wannan shiri kamar da nake faɗi shiri ne fa bulaliyar kan hanya. Dan akwai wata mata jiya take cewa wallahi gaba ɗaya bulalarta, bulala wai da muka yi akan ta sauka. Nace to dama ai shirin haka yake. Ni akwai mutane suka sha tambaya ta wai dan Allah na ji labarin su ne. Nace to kar ku manta fa wannan rayuwa aka ce. Ita wannan rayuwa ta tara komai.
Gaskiya.
Komai ta tara, babu abin da baya ciki. To kamar yadda aka sani muna tare da manya-manya na gaba-gaba waɗanda masu sauraro tun daga ranar Litinin aka ji muna tattaunawa da su, amma kafin su dai akwai yar uwa abokiyar tiritiri. Barka da shigowa sakwara.
A takwarar dai. Masu sauraro, assalamu alaikum. Asma'u Yahaya Sha'ibu ta unguwa ukun nan.
Haka ne, ga kuma ta unguwa shida ba a ta mil tara.
Ta mil tara.
To, kamar yadda aka sani muna tare da manyan baki wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi tarbiyya, kuma manyan bakin nan dakaru ne manya-manya na gaba-gaba daga hukumar Hizba. Kuma duk wanda ya san hukumar Hizba ya san hukuma ce da ke gyaran tarbiyya da yadda za a magance matsaloli na abin da ya shafi rayuwa, da yadda kuma za a gyara matsalolin auratayya. Kin san duk a Hizba komai da ruwanka nema, duk abin da kake nema a can Akwai a ciki.
duk akwai shi.
To musamman abin da zai gyaran tarbiyya da zukatan al'umma.
Gaskiya ne.
Kuma muna tare da babban liman a shek muƙaddami mai ba da horo ga dakaru. Kai kaɗai ne, kai kaɗai ne, ai kamar ni ce universal, kai kaɗai ne.
Kuma unique.
Alhamdulillah.
Ai duk da shi a Hizba ba unique din Hizba.
Shi kuma ta yi na ɗinki.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani a malam Kudubi Kamfa Ali Kamfa.
Kuma jagora uban tafiya mai ba da horo ga dakaru.
Assalamu alaikum, kar ta karasa.
Eh, ai shi ka tare riƙe na. 2IC namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To shi ko 2IC ai ƙurin kus kenan. In dai fagen tambayoyi ne. Da ma Ismail, barka da shigowa, da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya.
Jama'a muna Sallama kuma yadda muka zo lafiya, Allah ya sa mu tafi lafiya.
Allah ya sa mu dace. Eh, na ga a gefen ka akwai kallabi. Ita malama Hauwa Nasir Ibrahim. Ɗaliba, ita ma ta shigo wannan makaranta, mu ne miki barka da zuwa.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Ta, bari in yi gaba gaba in tashi tsaye in jinjina in yi addu'a in nemi tabaraki domin in je gurin uwar tafiya mai gayya mai aiki, Malama Aisha Amina Ahali. Dan Allah a yi miki kabbara masu sauraro. Akbar. Eh, gaskiya ne, sirrin kwanciyar hankali mijinki a jakarki, matarka aljihunka, kuma sirrin kwanciyar hankalin matan jihar Kano da Najeriya.
Gaskiya ne.
Na ƙara miki wannan ranki daɗe.
Ni ta kashe min baki malam. Kada ki ɗauka haka.
Wallahi haka ne malaka ga littafi ko. Barka da zuwa, Malama Aisha.
Barka ka dai.
To kun ga dai guri yayi guri.
Ni ma daga nan horon za a bani. Shi yasa na ji bayanan da ake yi na ce to fa ba za a wuce ba.
Haka ne.
Sai na zo ni ma na karɓi wannan horon.
Alhamdulillah.
To malam, kamar yadda aka sani a bayanin da muka ɗauko jiya, mun koro tafiya kuma har mun fara shiga kayi bayanai mafi girma. Akwai ɗan uwa abokin aiki Hamisu Musa Sidima ya ce wallahi da ya kunna rediyon ƙarfe 11:30 kasa kashewa ya shi zai zo ya karɓe na aiki, amma yana ta tafiya da rediyon saboda bayanan da kai, kuma gashi ya zama ma abin da muke faɗi ya zama daidai ga malama ma ta kasa jurewa, ta kasa jurewa, ita ma ta shigo. To kun zuba bayanai wanda na yi maganar yanayin tarbiyyar da inda muka tsaya an ban manta ba da ta yanzu, da kuma dalilin da yake rusa mana ta yanzu, wanda Ismail ya yi bayanai akan wannan abin da aka yi magana, kuma sai lokaci ya cin mana. Malam Kuɗi, ina ga da kai za mu fara nan ka zunguririya. Amma dai kafin mu ɗora zan ba wa ita kanta Aisha domin ta yi mana ɗauraya akan abin da ta ji an tattauna, sai kuma in Allah ya yarda sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Malama ba?
Nan ke daɗe.
Ɗauka malam. Malam ko ɗaliba ban kai.
Amfani da wannan dama Miƙa saƙon ta'aziyya da shi mai girma makaddashin babban kwamanda Dr.
Na'am.
Mujahid Aminuddin bisa rasuwar kanwan mahaifiyarsa wadda ta rasu a daren jiya, Mai suna marigayya Malama Halima Hauwa Abubakar.
Haka ne. Allah sarki.
Kanwa ce ga shi marigayi Dr. Aminuddin Abubakar wadda ta rasu yau kuma aka yi jana'izar ta yau. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanta, Allah ya bata aljannar firdausi, su kuma 'yan uwa da ahalinta Allah ya ba su haƙuri da jure wannan rashi. Sauran iyaye da 'yan uwa da suka rasu Allah ya musu gafara, Allah ya sa Allah ya ba mu ikon tadda su.
Amin, amin.
To shine muna miƙa Amin, amin.
Na kawo kyakkyawan ƙarshe. Malama, kin ji bayanin da aka ɗauko akan batu da ya shafi tarbiyya da kuma yadda hukumar Hizba kina shiga dama duma a cikin ta muke zumu da kin san matsaloli da suke faruwa, matsalolin aure ne, matsalolin tarbiyya, gashi nan dai abubuwa da yawa wanda na tabbatar a bayanin da suka yi kin mun yi waya da ke kin magantu. Shi yasa na ce waɗannan bayanin da kika ɓoyayyen al'amari ke ma da kika ɓoye na ce ki shigo ki bayyana wa masu sauraro su ma su amfana. Eh, ka ɗauka, ai ka ɗauka ne kuma kan
Wala. To bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, jiya na ji bayanin da kuka yi akan abin da ya shafi tarbiyya, wanda kullum ana faɗa, muna ji malamai kuna faɗa, kuma kun yi rubuce-rubuce da yawa akan abin da ya shafi tarbiyya. Jigon tarbiyya ana kallonta ne daga gida, ko in ce gurare guda uku ne. Akwai abin da ya shafi gida, makaranta da kuma society. Kullum ina duban wani abu da yake faruwa a al'ummar mu wanda yana daga cikin ƙashin bayan abin da ya karya mana tarbiyya, wato jahilci na dukkan magaba ɗaya, na jahiltar rayuwa da jahiltar abin da Allah ya dora mana. Kullum na taɓa jin wani malami ya yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya, ya ce duk yaron da kaga ya tashi ya zama mara tarbiyya, to akwai sa hannu ko gudunmawar iyayensa, saboda akwai wasu matakai da ƙa'idoji Wanda shari'a ta gindaya kuma malamai suka fasa su akan abin da ya shafi tarbiyya, tun daga waye kamata a aura. Dan ana samun wannan matsala tun daga wurin neman aure, waye kamata a aura, ke ma waye kamata ki aura a matsayinsa na namiji, da lokacin samun ciki, da lokacin shayarwar da yaron, da reno, da wace irin tarbiyya za a bashi. Tarbiyyar ma ba kawai a bashi tarbiyyar gangar jiki ba, akwai tarbiyyar ƙwaƙwalwa, tarbiyyar gangar jiki, tarbiyyar sha'awarsa, tarbiyyar zuciya.
Kamar yadda malam
Malam, kaga duk akwai irin waɗannan abubuwa. Dalili na jin ya kamata a ce na shigo na faɗi wani abu, malam, ni kiran da zan yi akan ku ne. Ya kamata a hukumar Hizba ta yi wani yunkuri da za ta samar da wani dandali ko wani abu da ya kamata na ba da horo ga duk wata yarinya da ta balaga ta isa a aurar da ita, a bata wata tarbiyya ko wani training da ya kamata kafin ta shiga gidan aure na waye kamata ta aura. Dan ba sai an zo kan aure irin wanda muke yi namu na yanzu ba, dai ina faɗa an makara. Lokacin da za a kawo maka yarinya a ce ka mata training, already dama ta samu mijin, ya dace da ita ko bai dace da ita ba, yana cikin wanda shari'a ta zaba mata, wanda musulunci ko in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani irin miji ya kamata a aura. To baka da dama, wata ila saura sati 4 ko saura sati 6, kaga aski ya zo gaban goshi. Ya kamata Hizba ta yi wani yunkuri ko da a cikin manhajar ilimi ce, a dubi wani mai zan ce wasu bangarori na ilimin, misali ko da gaba da sakandare, saboda wasu suna kiraye-kirayen cewa akwai karatun da bai kamata a koya yara ba. Amma ni kuma malam ina kallon wani abu, yanzu yaran mu fa sun san duk abin da mama tunani, kuma ta hanyar da bai dace ba. Wataƙila idan ta hanyar ilimi za a ba su sai su kalli abin, amma suna sanin shi ne ta hanyar da bai dace ba. Sannan akwai abubuwa da yawa da suka jawo tarbiyya yanzu ta ruguje, wanda a da akwai waɗanda suke ba mutum ɗaya ne ke tarbiyya ba, kana yi, makwabtanka suna yi, hukuma tana yi. Yan uwa, yanzu kuma kai kaɗai kake tarbiyya, kuma abin da yake rusa maka shi yana da yawa. Don haka ina gani ya kamata mu farka, mu dawo ta'adar mu irin ta da da tarbiyyar mu irin wadda musulunci ya koyar da mu. Domin kullum ina faɗa ina cewa al'adar Bahaushe tana kamanceceniya da ta addini.
Sosai kuwa.
Shi yasa rayuwar mutanen da ba su da ilimi da yawa, amma kuma sun more ta, kuma sun gama da Allah lafiya. Amma da yawa daga cikin abin da yake faruwa a yanzu, jin kowa ya ce jifa in ya wuce kai na fa ya faɗa kan uban kowa, kowa ya ɗauki hannu ya nannaɗe. Sannan waɗanda kuka yi yunƙurin kuka ce bar mu tashi mu yi, to kuna nan fa kuna haɗuwa da ƙalubale kala-kala. Akwai na alƙalan da kali, akwai waɗanda kuna aiki suna muku niyya. To malam, sai ya kamata ko da dai kullum ina faɗa ana wayewa da kai mutane, kulle zuciyarsu suke, su kulle kwakwalwarsu, amma akwai buƙatar a faɗaɗa wayarwa ta al'umma. Wannan rayuwar fa ta kai mu inda ba ma tunani. Yanzu ta mu ta ƙare, tunda akalla dukkan mu mun kai wani shekaru da aka ce mu daddaura kayan mu.
Ni dai shi 25 nake.
Malam, hali saurin faɗa.
A ku dai gaskiya ni ko kun ce ko sauke kayan ma ba bare kulle.
Har ya za.
Gaskiya malama ki da kun ce kuke daura kayan. Ni ko sauke ma ba ban ba.
Au, baki san.
To ina na
Kuma ni sai na ga kamar ke kina daga cikin
Ai malama, mu koma hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mu nemi dogwayen shekaru, shekaru masu tsayi, mu daɗe muna a bautar Ubangiji.
Kamar na dabino. Shi
Allah ya ba mu tsayin shekaru da lafiya da ibada.
Suna kai na tsiriri.
Allah ya ba mu masu albarka. Eh, Allah ya ba mu masu albarka.
Amin.
Amma malam, mu yanzu a wannan karnin ga halin da muke ciki.
Gaskiya.
To goban mu kuma ya za ta kasance?
Shine abin duba.
Sai fa an yi kamar ana yi. Sannan akwai wani abu jiya da a cikin gaba ka faɗa, na manta me ka faɗa, amma ina so iyaye su sani. Idan aka ba wa makiyayi kiwon shanu 100, sanda ɗaya zai ɗauka.
Ɗaya zai ɗauka.
Amma fa idan kika haifi 'ya'ya biyu, to sai kin ɗau sanda shida.
Ko takwas ba.
To kowane ɗaya yana buƙatar sanda uku ko huɗu. Sannan kowace da irinta. Kowace sanda akwai yanayin yadda take, akwai mai lankwashi, akwai miƙaƙƙiya, akwai katuwa, akwai ƙarama. Don haka sai kin koya. Don haka ya zama wajibi iyaye da maza da suke tattare mataye su hana su ilimi. Ya zama wajibi fa.
Wajibi ne.
Idan mai tarbiyya fa sai ya zama waye a zamaninsa. Saboda yanzu yaran mu wata irin dabara ce ko kuma wayo ne ko kuma wayan banza na yadda suke lillinke iyayensu.
Ba za ka taɓa tunanin ba wallahi idan aka zo maka da wani labarin sai kanka ya kulle ka ga. Duk ilimi, duk tawalu'u, duk yadda kika kai da tsantseni, idan fa baki da wayewar wannan zamanin, to fa akwai matsala. Dole ki ilimi abin da ya shafi addini, ki ilimin rayuwa, kullum ki dinga update na abubuwan da suke faruwa don ki samu ki tarbiya. Don ina faɗa kashi 75 na tarbiya ana zatansa daga uwa. Kusan uwa ita ce jigo. To iyayen ma su kansu da su ake haɗa baki ana munafuntar
iyaye maza.
Wannan gaskiya ne.
Su kansu matan tarbiyya bata kuma isa su ba.
Malam, na ce sun cinye lokacin nan saboda
To abinda malama ta faɗa, alhamdulillahi, zan fara da roƙo da ta yi game da hukumar Hisba na kafa zaure ko dandali na ilmantar da waɗanda suke ma'aurata da waɗanda za su yi aure. Sati 2 da ya wuce ko ɗaya, mun zauna tare da mai girma babban kwamandan Hisba, Malam Aminu Daurawa, tare da su Malam ACG Dr. Jamila Ajiya da ragowar dai. To a ciki Malam Daurawa ya ɗauko magana cewa gashi ana gini da za a yi wa Hisba, sai yake faɗe daga ciki akwai inda za a ware kafin a yi wa mutane aure, za a dinga kawo su ane musu faɗakarwa, ane musu training akan yaya ya dace mutum ya zaman aure. To wannan kin faɗa akan gaba, kasancewar dama shi dukkanin mutumin da yake zuciyarsa a buɗe take, yake kullum tunanin alkhairi yake. To kin ga wannan tunanin sai ya dace da abin da aka yi. Allah isaka da alkhairi, Allah ya sa ki a cikin ladan abin da za a yi din, mu ma ya haɗa mu baki ɗaya. Sannan daga cikin abin da malama ta ɗan ja kunne ga iyaye, ta yi magana amma a dukunkuni, shine cewa akwai ilman da ya dace yanzu a dinga ba wa yara. Duk da wasu suna ganin bai dace ba, wasu suna ganin kaza, ana ta surutai a kai. Ta nuna cewa idan ba a bayar ba suna ganewa ta wani hanyar da take mara kyau. Wannan abu ne da addini ya koyar. Duk wanda ya zurfi ya dan fahimci addini daidai gwargwado zai gane cewa addini ya ba da ƙofar a koyar da wannan. Yana cikin tarbiyya wadda ake yi, tarbiyya jismiya ta ganga da jiki, yana cikin tarbiyyar da ake koyarwa. Amma ya ake koyarwa a lokacin shine dukkanin uwa mace in tana da 'ya'ya takan keɓanci 'ya'yanta mata ta dinga koya musu cewa to yanzu shekarun ki ya kai lokaci kaza, saboda haka akwai abu kaza da zaki gani, misali zaki ga al'ada ko jini ko makamancin haka, to ga yadda ake. Sannan daga nan shekarunki sun kai kaza, hukunci kaza ya hau kanki. Sannan a fara koya mata hattana yadda ba a jin kunya a wannan lokacin, za ta fara koya mata hattana yadda za ta fara mu'amala da maza wayanda to yanzu baki kai kin wuce matsayin da zaki wasa da wani, yanzu kin wuce kaza. Sannan kuma a koya mata cewa tunda abin yana tafiya a hankali a hankali ne, sai kuma a koya mata cewa to yanzu kin isa ki kai matsayin da za a iya aurar da ki, ga abin da ake yi a aure, ga abin da ake a aure, ga abin ana tsafta, ana kaza. Kai hatta na zaki iya gaya mata, na sha faɗi wannan an gayyata lakca ne wa mata, akwai abin da ake kira karuwar cikin gida, amma ba da ma'anar karuwa ta waje ba. Me ake nufi a nan? Mace ta zama cewa ta iya dressing, ta iya sa kaya, to wannan duk uwa ce za ta koya mata. Za ta iya sa mini skirt, za ta iya sa ƙaramin riga, za ta iya sa kaya da suka matse ta a yayin da mijinta ya kusa dawowa ko a yayin da mijinta yana gida. Za ta kalli TV ta ga wani irin kaya ake sawa wanda yake jan hankalin namiji in ya fita, sai ta sa. Wani irin turare za ta sa wa mijinta, wani irin duk irin wannan da irin girki da makamancin haka. Kai hatta na ya halatta a koya wa mace yadda za ta iya kwanciya da mijinta, ba kwanciya iri ɗaya ba.
Kullum in mutum aka dinga bashi shinkafa, ana bashi shinkafa, za ta ginshe shi.
Amma malam uwa, na ji ka ce uwa, duk uwa ce za ta yi wannan abu?
In ba za ta iya ba, sai ta gayyato waɗanda za su iya. Amma idan uwa ce ta yi, yarinyar sai ta fi ɗauka da muhimmanci.
To malam, kamar yadda malama ta bada shawara, ta ce ai santa, ni ma ina roƙo a yi wa maza tasu.
A ai zan zo kan mazan.
To masha Allah. Saboda mafi akasari su iya ƴaƴan su matan yawanci sukan koyi wata tarbiyya a gurin iyayensu idan nagartattu ne, amma maza rashin zaman baya ba su. Na sha faɗa a wannan majalisar in ce ko da a masallatanmu da muke sallah a unguwanni, ya kamata idan aka shiga sallah a dinka gaya mazan nan ga yadda auren nan yake, ga yadda yake, ko da ba za su zauna su ji da
Shi ma wannan muna roƙon Hizba za ta iya.
Ba ki ga
Wallahi saboda abin da zai baki takaici.
Na.
Ni ina baƙin ciki wai kawai mace ta zo ta ce mijinta ya mata duka. To kai ka san zaka da ke ta ka auro ta, ka ta da iyayenta da yan uwanta, fi sabilillahi.
To kaga duk rashin wannan samun horon ne.
Rashin wannan.
Kuma wataƙila shi ma rashin horon tun a gidan ma bai da hora.
Malama Asma'u, Abinda Malama Aisha ta faɗa, wannan training din zaki ko wannan ilimin, ai shi yasa na ce mata an fi so iyayensu mata su gaya musu.
Gaskiya.
To matsalar da muka samu a ƙabilan mu, a society ɗinmu na Hausa, shine iyaye maza, Malam Ismail, ayi haƙuri, iyaye maza muna da wata ɗabi'a, in banda yanzu an canja shi, wasu sun ɗan canja, shine duk uba yana ganin kansa, kaso 90 na iyaye maza suna ganin kansa a matsayin wasu boss ne kawai, wani ne da zai yi wasa da yaransa suna ƙananu zuwa shekara 10, amma suna haura haka sai ka ga ya zama wani
Ina jiƙan maza.
To wannan shi yasa a jiya ma na faɗa nake cewa akwai shekaru wanda in ka kai za ka kasance tsakaninka da 'ya'yanka abokai ne, za su dinga baka shawara. To a muhallin shahidi shine su 'ya'ya maza, daga lokacin da yaro ya kai shekara 18, 19, to uba kuma zai fara koyar da shi. Wasu ma suka ce tun 16 zai fara koyar da shi cewa wane, yanzu ka fara girma, duk mu'amalarka ta baya za ta canja. Saboda idan uwa ce ta yi mai wannan maganar, ba lallai ya gane abin da take nufi ba, amma uba ya zaunar da shi, to yanzu ka zo matsayin da za ka fara ganin cewa watakila in ka kwanta kai mafarkin kaza, to wannan yana nufin kaza. Watakila yanzu za ka ga cewa da gu kaza bai da girma, yanzu ya girma, muryarka ta canja, to wannan duk sign ne na cewa yanzu ka kai matsayi kaza. Duk abin da kai da wanda nai in na alheri ne, irin wanda ne Allah zai kama ni, kai ma in kai irinsa Allah zai kama ka. Idan ba duk ana ɗora yaro akan haka, yana ƙara girma, ya kai 18, 19, ka fara nuna mai cewa to yanzu ka kai matsayin fa da za a iya ma aurar da kai. To ya kake so ‘'ya'yanka su zama? Ga irin tarbiyyar da za ka yi, ga irin tarbiyyar da za ka zauna tare da matarka.
Za ka iya samun
In ƙannanka ne, ya za ka yi? To wa'annan dole iyaye maza su ɗau wannan gabarar, waccan kuma iyaye mata su ɗau waccan gabarar. Sannan za a iya buɗe santa da za a haɗa mata daban ana musu guidance and counseling, matan kuma maza a samu wani ya musu. Kamar yanzu duk ba wanda ya fi mata sauraron rediyo.
Gaskiya ne.
Shi yasa suke karatu da
To kuma ba wanda ya kai mata. Yanzu zai wahala ki je ki samu mace ki duba wayarta baki ji irin littattafan nan da ake karantawa ba.
Gaskiya.
To
A wannan gaban na roƙo ne ma. A cikin ayyukan naku da za ku bata, ina so a ƙara jan hankalin maza da su rinka yawaita mai da matansu makarantu don koyar wasu ilimutuka na addini.
Matsalar mata yanzu
In ta gama, malam, ma a yi haƙuri da wata magana a cikin maganar ka. Ɗazu ka maganar mata su koya mata, maza su koya maza. To akwai kuma wani abu da na hanga, shi yasa kana cikin magana na ce Allah ya ji kan maza. Akwai abubuwan da namiji ne ya sani dangane da mace. Idan kana da ya budurwa, akwai abin da kai ne zaka ringa bata horon, saboda kai ne namiji, ka san me namiji baya so, me ya kamata mace ta yi wa namiji, me take birgiya. Shi yasa na ce Allah ya ji kan maza, Allah ya ji kan mahaifina. Kullum ina tuna wannan tarbiyya. Duk lokacin da aka wani abu sai ya kira ni ya ce to kun ga kaza ko, to Allah ya yafe wa mamanku, to kaza da kaza ba a yi wa namiji kaza, ana kaza.
Ka fahimce ni? Sannan wani lokacin za ka yi abu a ce to ba haka ake yi ba, ba kowane namiji ne zai ɗauki abu kaza ba, kar ki ringa yin kaza, namiji baya so. Akwai ita kuma uwa a matsayinta na uwa wanda za ta kalli namiji ɗanta ta gaya masa, ta ce kamar yanzu yaba kwalliyar nan, ina tunawa daga cikin faɗan da mahaifiyata ta yi wa ƙanina da a masa aure, idan matarka ta yi kwalliya ka ringa yaba mata.
Eh, wannan dole ne.
Ai mace ce ta sani, ta san wannan ciwo. In ta yi abinci ka ringa yaba mata.
Wannan ta sani.
Akwai matan da suke kuka da iyayen mazajensu saboda wata ila ta kalli ba ta bashi horo ba. Akwai ayyukan da namiji zai shiga na mace, mace za ta shiga namiji.
Yanzu ba na yi gaya miki wani abu da kika faɗa yanzu. Kin ga kamar yanzu kika ce Allah ya ji kan maza, sai kika kawo abin da baba ya bi. To kin san waye abin yabo a gun?
A'a.
Ita mahaifiyar ce a bar yaba a gun. Me yasa? Bayan haka a yanzu ki ɗauko matanmu na zamani, ba irin iyaye ba, na zamani, sai mace ta yi wani abun ba daidai ba, sai ka kira 'ya'yan ka ce Allah ya yafe wa mahaifiyarku, Allah ya kaza, abu kaza da ta yi ba daidai ba ne, abu kaza ya dace ta yi. In kai yau kai gobe, sai ta zauna da 'ya'yan tana cewa shi baban nan nawa kullum ba abin da ake a burge shi sai to waccan tarbiyyar daban.
Kullum ne lauyar maza ce, amma a wannan ɓangaren zan koma lauyar mata. Namiji ne bai bi uslubin da za ta kalli abin a gyara ba. Namiji kullum a gida kusan tarbiyya a hannunsa take, wataƙila shi ya tarbiyyance ta yadda za ta kalla, ko kuma yayi abin da wulakanci ne, amma idan yayi da sigar da za ta ji gyaran yayi mata, za ta karɓe shi.
Ba to shi kenan dai kan mu je tsaya muna dragging akan Eh, ba kowa bane.
Yawwa, ba kowa ne zai kalli matarsa ya ce Allah ya yafe miki ba. Allah ya yafe miki kaza, ba tare da ya ɗau mataki ta bata masa ba.
Ba kowa bane.
Wataƙila hoton abin kawai ya nuna mata cewa to kin ga ƴaƴan ya kalla, kun ga kazan da maman ku ta yi ba daidai ba ne.
Kin ga yanzu daga cikin abin da ya dace maza su ɗauka na tarbiyyar yara mata shine yawan siya musu kayan kyalkyali. Wannan na maza ne. Yanzu misali,
Gaskiya.
ina da ɗa yana da waya da na sai mai ita 50,000 misali, sai kuma ‘yata mace ta zo tana so, to ita ba ta 50 ya dace na sai mata ba.
20 ko?
Zan sai mata ta 100 ne. Zan sai mata ta 100 ne.
To fa ka ji wani ilimin na
Eh, na 100 zan sai mata.
To malam.
Dalili shine ita mace a duk lokacin da kayan kyalkyali ta ganshi yana jan hankalinta.
Yana jan hankalinta.
To a matsayinka na mahaifi idan baka sai mata ba ko ka bata, to wani ne zai sai mata.
Kwarai da gaske malam.
Saboda haka duk kayan kyalkyali ko kayan kwalliya ko irin wayannan turaren da kike ta kawowa, duk da ni baki bani ba.
Shi da nake ta gaya mata wannan littafin mu akwai turaren raka.
Da turaren wuta da duk ba ga su mun gani ba, yanzu ta keɓe mata ta ba su, mu a matsayin ba mu da mata.
Duk ba su da sirka mu kuma tafiya da kuɗin ba.
Saboda haka irin wa'annan da abu na kyalkyali mahaifiya dace ya ba wa yarsa, in ma kuɗi take buƙata ya iya ƙoƙarin ya bata wanda ba zai wuce hankalinta ba, wanda za ta iya amfani da shi ba tare da ta yi hangen ƙawarta tana da shi ita ba ta da shi ba. Wani saurayin ya hure kunnanta tun tana jin ba daɗi har ta ga ya dace ta karɓa, har ta zo ta ɓoye.
Akwai yarinyar da na gani abin da za ta yi amfani da shi na wata-wata saurayi ne yake siya ya za a yi
To kin ga
To ai wannan ai malama wannan ai suna da yawa.
matsalolin
Za su taɓa canjawa ba in dai ana haka. To kai uba, a matsayinka na uba, ya kamata ma a ce ka bawa yarka, a ce at least duk wata ka ba ka waru wani kuɗi ka bata wanda za ta, saboda mu mata akwai kayan amfanin mu wanda za mu ke siya, wanda privacy ɗinmu ne, irin za mu ke amfani da su, wanda muna da buƙatar yawan canja su a lokaci zuwa lokaci. Sannan ita wannan audigar kaga duk wata dole sai mun siya. In kai uba, a matsayinka na uba, kai ya kamata a ce duk wata ka waru wani kuɗi ka ba wa yarka.
Gaskiya.
Ko ba sai ta tambaye ka ba, saboda akwai kunya ka je ka samu ubanka ka ce gashi zaka sai abu ko to in ka ɗauka ka bata, ba sai ta nemi ta tambaye ka ba ko ta je tana wani. Amma idan baka yi haka ba, ka bata damar da saurayi zai je siya mata, daga haka kaga zai fara janye hankalinta.
Ban gishirin ba kaman dani.
Ban gishirin ba kaman dani.
Kuma duk lokacin da irin wannan magana ta sirri za ta
Ai rayuwa ce, magana ce ta keke da keke.
To an rusa wani bigire a cikin tarbiyya.
da gaskiya.
To ai malama, barin baki wani misali. Da yawa akwai za ki ga matsalolin da ake yawan samu na ko yara sun lalace ko wani abu. Za ki ga wata gudunmuwar Kamar yadda a wata faɗa daga ɓangaren su iyaye maza ne, domin akwai nauye-nauyen da in ka sauke ba mu wani mama hanukin matashi da zai kawo wargi akan yakka ma ba zai ma ga fuskar ba.
Gaskiya, saboda
amma abin da zai baka takaici, Uwa ko uba suna yaƙi baki wai saurayi ya biya wa 'yarsu kuɗin makaranta,
yana zuwa ya ganta a lanjara.
Karanta masa ma kuɗi, ba fa sana'a
ya sai mata kaya, ya sai mata kayan shafe-shafe, ya sai mata waya, ya sai mata waye. Dan Allah dan annabi, kuma a zo ana murna, a zo ana murna. Dan Allah, dan Allah malama, an so tarbiya ta miƙe?
Wallahi ba za ta miƙe.
An so gyara? An so a haifi ɗa mai ido?
Ba za a haifa.
Inda ba a haifi ba. Kuma sannan azma'u, sannan a gaba kuma har wata uwar ma ta sa rai ki ka mata wani abu.
Shi ne malam abin da nake so in magana akai.
Ko ki ka shawarma, ko ki dan ka dan kuɗi, ko ki dan ka waye,
Wance
dan tsire ne,
ko dan tsiran nan, ko dan wani yagwat, ko wani waye.
Ba kuma aiki take ba, ba sana'a take.
Kin ga malama,
Yanzu maganar da na fara ɗazu, ina maganar yanzu in ka ɗau wayar mata mafi yawa za ka ga littattafan nan da ake karantawa. To ajiya Asma'u, yanzu tunda suna yawan jin wayannan littattafai
haka,
kara ce ne wa malama abin nan.
Karka damu.
Ya dace a ce a samu a nan Dala, wannan gidan rediyo mai albarka, wannan littafi na malama a samu irin masu karatun nan su ma su rera shi, yara suna sauraro.
Haka.
To kin ga shi ma an samu ci gaba na wannan makaranta.
To ba matsala malama, idan ta ɗan yi editing zan karanto musu ne kuma.
Yawwa, to irin wannan ana buƙata.
Gaskiya ne, to ƙorafi ya shiga.
Akwai wani, alhamdulillah.
Ya samu karɓuwa musamman.
To wai ka karanta littafin?
A'a, ai tunda ka karanta malam, ai ba sai na karanta ba.
Amma dan gara ka karanta.
A duk sai kun karanta ba.
Kai ma akwai buƙatar ka sa mata ka a jihunka.
Kuma sannan
Wataƙila.
Amma ni ma fa ba duna karanta ba, dan fifi ne dan baba na akai ba.
To.
To an baka malam.
To Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai ma malam da na.
A wannan ni zan biya kuɗin na gaskiya.
Ai zan biya kuɗin, ai zan biya.
A Ai ni ya kamata yi wannan ta goma sha.
Ai zan biya. To idan muka ɗora irin wa'annan za mu ga cewa rayuwar ta zama ta gyaru. Sannan malama ta yi magana shigen magana da Malam Ismail kai jiya, kai magana akan makota. Ita ma ta yi magana akan cewa ba iya gida ne ake tarbiyya ba. To amma lokacin muna yara za ka ga wasu tarbiyya da aka taso da ita, duk gaba ɗayan mu mun taso ba ka bambance makocinku ashe ba ɗan uwanku ba ne. Za ka ga in magariba ta yi, iyaye duk sun haɗu an fito da abincin ko ina sun zauna. Sai daga baya na gano me yasa ake fito da wannan abincin, wanda a yanzu ne ya dace a fito da shi ba a wancan lokacin ba. An fi matsalar rayuwar, wannan rayuwar kenan. So a wancan lokacin ashe hikima suke yi, wannan gidansa yana da wadata an yi abinci, wannan ba a yi ba, to sai a haɗu ba a gane waye ba a yi ba, kowa ya ci.
Haka ne ma.
To haka ya dace a dinga yi. To kan mu manta akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fa bai gushe ba mala'ika Jibril yana zuwa ya mai wasiya akan makoci har sai da ya tunanin wannan makocin zai iya cin gado. To kaga kuma makoci fa ya fi dan uwa. Saboda me? Yanzu duk gaba ɗayan mu idan mutum bai da lafiya ko iyalinsa ba su da lafiya, kafin ɗan uwa ya zo makoci ne ko makociya take fara kawo gudunmawa.
Gaskiya malam. Akwai
su suke
ai ba sai na kuda ba za ki iya rashin lafiya dan ni a makota na Allah ya saka musu da alheri. Akwai inda sai da na yi ciwo na kwana a asibiti suka kwana da ni ma sannan aka gaya wa iyayena.
To
kuma dukkan mu bamu da lafiya, ni da mai gidan suka kula da mu har sai da gari ya waye sannan aka sana. To kaga akwai waɗanda har yanzu a makotakar zaka ga ana yi. To amma yaran yanzu suna taka rawa wajen haɗa zumuncin makotaka. Yanzu yarinya tana abu, dan ba na mantawa farko farkon fara abubuwan da ya shafi harkar matsalolin shaye-shaye, sai aka kama matsalar wani yaro, mahaifinsa ya mutu maraya ne, shi ke kula da gidansu. Sai aka ce yana ana zargin fa ya dan fara shaye-shaye. Sai na safi mahaifiyar shi na ce mata ki kula da wani, Shi in lokaci yaushe yake dawowa? Ta ce ai wani lokacin muna bacci shi yake rufe gida. Na ce to kar ki ƙara bacci, ki dinga jira ki ga dawowarsa, ya zama da ke kika rufe ƙofa. In ya dama ku dan tattauna ki ji me yake damun shi. Na ce an dan gayan wani abu a kansa amma ban tabbatar ba, ina so ke bincike. Mahaifiyar da ta tashi sai ta kira shi, mai kake irin faɗan nan, an fara cewa kaza kaza. Don haka da ya zo sai da ya mana zagin tsaman nama, za a haɗa shi da uwa. Malam, in taƙaice ma labari, sai da ya fara hauka sannan aka kira ni dan Allah zo a taimaka a kai shi asibiti.
Ayya.
An kai shi. To abin da nake so ka gane, san zuciya irin na iyaye ko san ƴaƴayensa sai ya sa idan makwabcinki ya tuntuɓe ki ya ce dan Allah kula da tarbiyyar ɗanki, kamar yadda malama Asma'u take cewa gyara kanka baya zama sauke mana ba. Sama sharrin aka yi masa kula, saboda wani lokacin sai kin saurare maganar me ake cewa maki wanda ba kya shiri, sannan zaki gane kuranki. Don
wanda wannan shine abin da malamai suka faɗa. Duk malami ya fi so, ko mutumin da yake mai hankali ya fi so ya ji abin da makiyinsa ya faɗa akan abin da masoyinsa ya faɗa.
Yawwa,
saboda kullum masoyi ba zai gaya ma kuskure ba ya bozi.
An ce so hana ganin laifi.
Hana ganin laifi.
So masoyinka baya gano laifi.
Baya gani.
Amma wanda kake da adawa da shi zai gano wannan ɗinka. To duk lokacin da aka ce miki ki sa ido akan ɗanki, to ba fito an fasa miki yaran ba.
Sai ki duba.
Kamata ki sa idan ba wai ki kira shi ki zaunar da shi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Sannan akwai wani abu yanzu da an fara wa yara faɗa sai a ce an tsare su ko masa hassada ko wani bakin ciki yake mana haka kawai. Yanzu daga samari suna zuwa gurin yata Farin jini ne.
ya farin jini ne da ita. Kafin ta yi bakin.
To kafin ta yi bakin.
Tunda kakanmu take tara samari bakin jini.
Malama, muna da wata matsala yanzu da take damun in ba mu magance ta ba, ita ma tana taimaka mana. Na ji a magana kin ce yaran nan maraya. To yanzu muna wata irin rayuwa da zarar mai gida ya mutu shike ne gida ya kare.
Ya kare.
Ba wanda zai sake saurara su. In ka ga an saurare su, wala'alla wasu daga cikin yan uwan sun ga cewa ya dan bar wani abu mai nauyi ne.
Ko ya dan taso.
Ko ya dan taso. To anan za ga an shigo cewa dan uwanmu ne, ya za a yi a raba gado a yi waye. Amma fi sabilillahi irin tsari da ake yi na da, ba a gane gidan can ma mai gidan ya faɗi ya rasu. Ba a gane marayu a da. Ba ka bambance marayu da wanda iyayen suke raye, saboda me? An haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen na farko a taimake su ya za a ci abinci, a taimake su ya za a ba yaran tarbiyya, shine a sa ido a kansu, a tabbatar da suna zuwa makaranta.
Kuma
abu na uku shine amma a kula cewa shin ya ma suke rayuwa. Sannan
kuma wannan duk ba zai faru malam sai an taimake su da wani abu na rayuwa, dan in kana so ka ce mutum gyara ka, to sai ka mora masa. Kullum abin da yanzu mutanen mu, malam na katse ka kana magana. Abin da mutanen mu lokacin da muka fara harkar ƙungiya, na yi ji tashin hankali. Na fara daga abin da ya shafi matsalolin shaye-shaye, saboda kowa ya san yanayin unguwar mu, ya san kamar wata shekarun baya wata can ce da na can ya taho na nan ya taho, sai na ga kamar ina da rawar da yawwa ina da rawar da zan iya taka, har sai da ta kai ga duk kusan gidajen in can baya mai shaye-shaye nan da akwai. Sai na kalli bari mu fara, wato lokacin da na fara research sai na gano cewa yawancin waɗanda suke shaye-shayen nan waɗanda suke marayu ne, ko kuma waɗanda iyayensu ba su da ƙarfi, ko kuma wanda aka samu rabuwar aure,
wanda uwar da uban ba su tare.
Yawwa. Sannan akwai wani abu da na kalla, akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, yanzu ya rasu, gagararre ne wanda ya isa gagara, wanda har ake kallon kamar yana iya ma kashe mutum. Kawai sai ake ta bada labarinsa, ban san shi ba, aka ce ai an kulle shi a wani guri irin makaranta almajiran. Muna magana da wata irin unguwar, sai na ce mazagaya muka je, kawai na je ₦200 a lokacin na ɗauka na bashi, na yi mai nasiha ya yi shiru. Na ce yanzu kai ya mahaifiyarka za ta ji? Na yi mai wallahi malam da ya fito ko sigari yake sha in na doso unguwar sai ya yi da ita ya ɓoye. To wataƙila sai na kalli wannan da yana da iri na guda 10, ƙila da ya daina abin da yake. Idan na taho ko me na ɗauko, har ƙanina yana tsokana ta yace wata ran sai sun ɗaga ki ba kayan ki ba, haka zai Allah ya taimake ki ranki ya daɗe. Wannan 200 da zuwa ganin sa da ne a wannan halin da yake ciki, daga wannan lokacin na fara tunanin ya za a yi mu taimakawa al'umma, wanda alhamdulillah Allah ka karɓa ayyukan ka cire riya a ciki. Wallahi muna da mutane wanda sun kai 50 waɗanda na tabbatar da suna shaye-shaye kuma sun daina. Wasu an sama musu abin yi, wasu sun yi saboda mai kulawa da su. Wani ma ba kuɗin zaka bashi ba, magana ce. Akwai wanda muka tattauna da su, shi kawai yayi alƙawarin Zai dinga bada ₦200 kullum. Shi kuma wani aka ce yana da kanti, ya ce ba shi da damar da zai iya taimako ya ɗauki wani, saboda shi ma fama yake da cikinsa, amma yaron ya zo ya zauna a ƙofar kantinsa in za a yi aike aike, shi yana zama a ƙofar kantinsa, wanda ya kuma yake sallamar daban. Malam, yanzu in kaga shi yanzu mutanen da suke ƙarƙashin sa za ka yi mamaki.
Alhamdulillah.
To al'umma idan za su haɗa hannu, Yau to kuma Allah zai shiga cikin al'amarin, wanda alhamdulillah ina gode wa Allah da kuma yanayin mutanen al'ummar da muke rayuwa da su a unguwar sun ba mu gudunmuwa sosai wajen yakar wannan abin.
haɗa ƙarfi da ƙarfi. Kuma ni abin da zan ce, babu abin da aka ce mutanen Kano, wallahi sai dai kai musu addu'a ta Mutanen Kano suna son taimako.
Gaskiya, musamman mutanen Dala ma. Da na unguwa fa, da kuma Dala rediyo.
Wallahi Wallahi addu'a su ba abin da yake faɗa, mutanen Kano suna ƙaunar manzon Allah.
Wallahi suna ƙaunar.
Suna son kuma a ce a yi taimako.
Ai na ce daga Madina sai Kano.
Kawai Daga Madina sai Kano. Baki dan kika je Madina ba, in ka ce ke daga Kano kake ko kai daga Kano kake, wallahi karɓar da suke maka wallahi Ta bambanta da na kowane gari.
Wani garin kashe kana ta da Kano ne an gama. Wani lokacin ma kaga ana shafa ka.
To malama
A wannan gaba akwai iyaye.
Zan koma da kai, bari na koma da kai
da zaka gani yaran da sun yi abu, zaka ba an fara dan banza, yar banza, kaza da kaza, sai zagi da bakan magana. To wannan abun ma ina ganin kamar yana taka rawa.
Malamai na wataƙila ma sai ya ja miki aya.
Kwarai da gaske, yana wannan din shafai yaran.
Wallahi da gaske.
Sosai, yana wannan din taba su.
Bari in baki misali ƙwaya ɗaya. Mala ko ta yata ita nake bi, Allah ya mata bannan ruwa, ka san da kuma da idan za ta yi wanke sai baban mu ta a da sai baban mu ta mata faɗa, kin fiye bannan ruwa.
A'a, mu ne nan.
Sai baban mu ya ce Allah ya kai ki, in Allah ya da gidan ruwa za a kai ki. Gida biyu ta zauna. Akwai lokacin da ta zo sai da ta saka kuka, abba ka janye addu'an nan, mu yau ga ruwan sama, ga na rijiya, ruwa har yana so ya min ambaliya. Duk rashin ruwan da ake bisa taɓa ba iyaye. Sannan wani yaro ya zo yana ta cewa da Allah a sai masa mashin, a sai baban ya ce Allah ya da sai ka sai ma sai ka mashin, sai ka sai wasu. Wallahi sai da ya siya. Bakin iyaye na tasiri.
Tasiri ba.
Ai abin da kika faɗa. Duk da kin ɗan yi kwana kin ce wanda wannan dala su ai baki ga da an ajiye mana suwan kan na faɗi suna ruwan Ruwan roba.
Ruwan roba. Har da dalan.
Eh, ashe za na ce ruwan roba. So abin da yake faruwa, abin da malama ta faɗa shine akwai wani sahabi da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tambaye shi sunansa, sai ya faɗa. A cikin su akwai wanda sunansa Annar.
Subhanallah.
To kin ga wuta kenan. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a canja mai wannan suna, saboda su tasirin suna. Idan aka haifi yaro ko aka sa mai suna, ko da ya girma irin abokai suke kiransa da suna mara kyau, yana mai tasiri.
Yana ta gashi nan akwai yaron na sani wai dan bal ne aka sa na ce wallahi ku canja mai.
Yana mai tasiri sosai. Ko a canja mai.
So tsabar cin bal ne.
To kin ga masifa.
A'a, na ce wallahi ka a canja masa.
Saboda haka addini ya yi hani ga mace tana da ɗa ko mahaifi su dinga gaya wa 'ya'ya magana wadda take ta aibu ce, kamar a ce ɗan banza. To wannan lafazin zai bi shi, zai zama ɗan banza ko ɗan iska ko kaza, kai hatta na yabo mara ji, mara kunya, duk irin ko tsawa duk yana bin yaro.
Mara maƙaryaci,
Mara ji ba ko a ce haka ne fitinan ne.
Na ga wannan aya.
Yawwa.
Uwa ce wallahi in dan yi mata a bata kalma dan iska tsinan ne.
To shikenan.
Na rantsa da Allah yanzu.
Sai ya bi shi, sai ya gagare ta wallahi.
Daga makota ba.
Sai ya gagar kowa. Saboda haka
Amma akwai wata kissa in ban manta ba da wani sahabi ya wannan ɗan taguwarsa ne ko abin hawarsa ko.
Na yi maganar ta tsawa shekaran jiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce suna tafiya, suna ta tafiya, sai ɗaya daga cikin matafiyan sahabban raƙuminsa bai da sauri, aka yi ya ƙara ya ce kai wannan tsinanniyar raƙuma.
To, balantana
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a tsaya, ya ce waye tsine wa raƙuminsa? Aka cewa ne. Ya ce to ka nisanta shi daga namu dan ka tsinu wata ta shafi tamu. To raƙumi dabba fa kenan, ballantana ɗa. Akwai lokaci ya cin mana ko?
Lokaci ya toba a wannan ba, gashi har yanzu ba mu shiga gidan Ina ga sai dai gobe malam za mu shiga hizban nan da ku.
Ba ma a shiga. To insha Allah.
Saboda akwai tambayoyi da aikace-aikace da sabon al'amari da kuka kawo waɗanda ya kamata al'ummar jihar Kano su sani kuma su kiyaye 'ya'yayensu kuma su kula da su a kansu domin su kauce wa fadawa irin wannan tarkon. In Allah da gobe malam za mu shiga da izinin Allah gobe.
Wato har lokacin ya
Ga steps ɗin matar biyan guda biyu muka yi.
To za a yi din dai ba ga yadda za a yi.
Mun yi Guda biyar ba a ƙarasa ba.
Ga waya na ta shigowa.
Wallahi saboda masu sauraro ma suna son su shigo. Ga malama ta shigo da kanta.
Ga guda biyar ba mu ƙarasa ba.
Malama, ki ƙara bada lamba ki da kanki.
Yawwa.
Ki faɗi mutane inda su samu wannan littafin naki da sirrin Kwanciyar hankali. Mijinki a jakarki, ni yanzu dama Na riga na saka Jaka na zuge.
Kin sa shi a jaka. A post ma ita ta sa. Ita a post ɗin ma ta saka.
Yana ta ƙoƙarin ya leko da kai, nace kwanta.
Lalle wannan littafi yana da muhimmanci.
A wallahi yana da muhimmanci.
Kuma akwai buƙatar kowa ya mallake shi, yana da kyau ƙwarai.
Yana da muhimmanci matuƙa.
Za a iya samun sa a Gwammaja gidan Malam, opposite Mambayya House, Afnan Chemist.
Malama, ina za a samu littafin? Na.
Akwai a Zoo Road wurin Ismail Unique Fashion Design. Akwai a Bawa Road, number 1 Habiya Store. Akwai a Malam Kato, kantin Malam Kato da ke jikin Civic Center. Akwai a kasuwar Kurmi, kasuwar Kurmi Darul Umma.
Haka.
Akwai a jikin gidan ma Al-Ihsan Yawa, Husna Plaza Sharaɗa.
Nan Sharaɗa.
Sannan akwai a Dumus Store nan Yamadawa, kantin Sabitu, yawa, hanyar Kuntau.
Hanyar Kuntau kenan.
Akwai a Eh.
Sabitu ne na kasa gane.
Eh, Dumus kantin Sabitu ba. Akwai a kuma Shahida Store Tudun Yola, dan gaban masallacin Marigayi Ahmad Bamba.
Allah ya
Sannan akwai a Ɗorai gidan da Kali, office ɗin Kano State Water Board.
Sannan akwai a hannunki.
Sannan akwai a hannuna.
Eh, akwai a hannun Asma'u ma ko?
Babu a hannuna.
Babu a hannunki?
Babu a hannuna. Abin da yasa babu a hannuna saboda abubuwa na ba za su iya bani.
hannunki, gaskiya. Eh, ai,
Ai za a zo kira tana cikin studio da sauransu.
Gaskiya ne, babu a hannu. To
San ita kyauta ne da ita, duk sai ta rabu.
Wallahi rabarwa zai
Gaskiya ne. Gaskiya malama, wannan ƙoƙarin shi ya kamata a ce mata irin ki sun zage dantse suna fito da irin wayannan abubuwa.
Allah ya saka da alheri. To, malam
Saboda kullum zagayen da muke fa matsalolin mata sun fi na maza yawa.
To Allah ya sa mu dace.
Idan muka samu irin ku malama masu rubuce-rubuce, to wala Allah in Allah da cikin ƙanƙanin lokaci sai ki ga matsalolin an samu.
Malam, lokaci ya ci mana. Za a samu gyara ba. Allah ya ba mu wucewa lafiya. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, ga tsadar shinkafa, Allah ka mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Mata da maza masu neman aure Allah ya ba su mazaje na gari, ya ba su mataye na gari, idan an yi kuma a zauna lafiya. Mata masu haihuwa 'yan leburum kafin na ƙara su Allah ya sauke su lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari. To, masu sauraro, a madadin kowa da kowa, musamman manya-manyan dakaru da muka kasance da su daga hukumar Hizba, Malam Ismail da shi Malam Kudubi, da ita kanta uwar tafiya uwar gayya Malama Aisha ta Amina Ahali, Allah ya saka miki da gidan aljanna kima da dukkaninmu baki ɗaya. To masu neman ƙari idan da alheri Allah ya tabbatar. To masu sauraro, a ci gaba da kasancewa da tashar Dala. A madadin abokiyar aiki Asma'u daga unguwa uku da kuma Asma'un Kanawan Dabo Universal gida gida, nake cewa a ci gaba da kasancewa. Asma'u Hizba da kun harare ni.
Wannan rayuwa kunna mu ji to ku sai ta tashar don.